صل على سيدنا محمد الفاتح لما صلاة تفتحنا بها أبواب الرضا والتيسير وتكون لنا باب الشر والتعسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. To ma Shehu Nazifi ya faɗaɗa akan maganganu akan mutanen da za a ke kamata ana abota, kuma ba wai yayi wannan ne kawai ba saboda sha'anin ɗariƙa kusan mafi rinjayensa ya tafi ne zuwa da ga abotaka. Ko da mutum ya koma farkon zamani, za ka ga sahabbai da suke manyan malaman sahabbai sun fi yawa a cikin matasan sahabbai, ba manyan tsofaffin. To ya aka yi haka? Su waɗannan manyan malamai na sahabbai irin su Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, irin ga su nan su Abdullahi ibn Zubair, ya aka yi suka fi iyayensu yawan ilimi na fiqihu da fatawa da waye? Kaga abin da mutum zai fahimta a nan shine, ai wa'ancan sun riga su zuwa wurin Annabi, kamata ya su fi su yawan wato fatawa ta ilimi. To wannan ya faru ne sakamakon cewa wa'annan wato yaran sahabbai ko matasan sahabbai sun samu raino ne na ƴan wato sahabbai ƴan uwansu. Duk sahabin da ya cika da ilimi to daga sahabbai ƴan uwansa ne. To haka tafiyar take har zuwa yau, ko a rayuwar ta duniya zaka ga gwamnoni, ministoci, waye, sai ka je suna cewa ai wane ɗan ajinmu ne, wane mate ɗinmu ne. Kuma a wannan zamantakewar da aka yi an taimaki juna ne. Wani ma da ba zai iya gama karatun ba ba dan taimakon wani a cikin su. To harka ta Ubangiji, wannan harka ta fi wannan harka ta duniya ma ƙarfi. Da yawa ko shehunanmu ne waɗannan namu na ƙasashenmu, za ka ga ƙarfin abubuwansu daga abotaka ne a tsakaninsu. Za ka gansu abokan juna in sun taru, amma aka shiga cikin lamarin sai ka ga wani kamar ma almajirin wani ne. Wato abin da za ka riƙa daga shehunka wanda yake tsoho ɗan kaɗan, in ka kama sai ka riƙa da yawa kuma daga ƴan uwanka, kuma sai ka ga wannan ƙaramin da ka riƙa daga shehinka yana ta buɗe maka sakamakon waɗannan almajirai da ka zauna, ƴan uwanka, abokanka. Kuma yanda sirrin yake, idan mutum ya yi wa shehunsa ladabi, wannan ba abun mamaki ba ne, zai man ladabi ko dan shi shehinsa ne. Amma idan kai wato abokinka ladabi, to kai ne mafi kusa da ka amfana da baiwa ta Ubangiji, saboda ka yi wa wani wanda kuke daidai da shi ladabi. Shi kansa wannan akwai wani abu na karya nafsu a ciki wanda babu shi, dan ana iya yin nafsu ma tana iya zuwa ta shiga cikin sha'anin girmama shehi da ya ba adabu. So da yawa wani muridin da yake da ƙarfin adabu ga shehinsa, duk nafsu ce. Ƙwarai, sai kaga wanda kake zaton bai kai shi ba ya fi shi a wurin shehi. Amma in ka ga muridi yana girmama ɗan uwansa muridi ko yana sunkuya ma dama wanda ake sunkuyawa ba duniya ce da shi ba, to da wuya ka ga mai sunkuya nan bai yi albarka ba. Da wuya. Haka abubuwan suke. To saboda haka sai Shehu Nazifi ya ce wa hum zinatid dunya wa afdalu uddatin wa man lam yuwafaq da ala fi'li sunnati. Wa hum zinatud dunya, ya ce su fa abokai ko ƴan uwa na rayuwa su ne ado na duniyan nan da kake ciki. Da zarar abokanka masu kyau ne, to kai ma kyakkyawa ne, ba sai ka binkita ba. Wa afdalu uddatin, kuma abokai su ne mafifitan tattali da tanadi. Muridi abokinka shi zai sanar da kai abin da shehinka yake so da wanda baya so, wanda ya kamar dai sahabbai da Sayyidina Abubakar, sai su makale da Sayyidina Abubakar, sai su san Annabi da shi, kuma su amfana da wannan sani.
Ce ba dan Abubakar ba ai da ba mu ma san kaza ko a wurin Annabi. Eh, ya ce wa man lam yuwafaq, wanda kwa ba a dace da shi ba, ma'ana ba a dace da samun, bai dace da samun aboki na wato kirki ba, ya ce da wato man lam yuwafaq, ma'ana ala fi'li sunnati, wanda ba a datar da shi a bisa samun abokin da zai sa ka ka aikata aiki na sunna da da'a ba, ya ce da, ya ce ka rabu da wannan abokin. In dai baka samu wannan abokin ba, ka rabu da shi, kamar yadda ya faɗa a baya, ya ce wanda bai samu aboki na kirki ba, to ya zamanto wato uzla da wato cewa ita ce abotakarsa, shi ya fi ma alheri. Fasuhubatuhu ta'ati bi kulli madarratin, in ka aboci wanda bai samu wato da'a ba, to abotarsa za ta zo ma da dukkanin cutuwa. Yasiru min al-ida'i, kuma daga ƙarshe ya zama yana daga cikin abokan gabanka fi yawmi hasrati, a cikin wato rana ta taɓewa, sai mutum ya zama abokin gabansa ranar alkiyama. Eh, to shine sai yake fassarawa, ya ce ƴan uwa as-sadiquna qalilun mahu, ƴan uwa sadiqai wanda kaje faɗa, ya ce ƴan kaɗan ne kuma su, ƴan kaɗan ne su. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya je ya yi munajati da Ubangiji, sai ya ce Allah ka saka annabi, ka sa ɗan uwana Haruna, ka tarar da shi cikin lamari na, ya roƙa masa annabta. A take ya zama annabi, babu sallah ba azumi, sai ya zama annabi saboda kawai ɗan uwa. To wa'annan irin wanda yake ba da wannan saba misalin, ƴan uwa na Allah suna yin haka fa. Mutum yana samun fatahi, samu Fathul akbar, ya tsadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da zai fare wa Annabi magana da shi ya haɗu da shi, aboki na wani a kashi na. Ka gani? Saboda haka shi ma yayi irin na Annabi Musa, sai ya ce amma ƴan kaɗan ne ba a samun su sai kaɗan. Su ne adan duniya. To ya zo cikin Jami'ul Sagir, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ta istakthiru min al-ikhwani al-akhyari, wato ku yawaita daga ƴan uwa na Allah amma zaɓaɓɓu, fa inna li kulli mu'minin shafa'atin yawmal qiyamah, dan mu'mini ana bashi ceto ranar alkiyama. To idan mu'mine suka yi yawa abokanka, ai kaga ceton sai na wanda ka zaɓa. Ga muridai ƴan uwanka, ga kaza ga kaza, sai aka samu wani babban ƙudubi a cikin su, shi ma abokinka ne, sai ya nemi cetonka, sai ka ɗauna sa, tunda shi darajarsa za ka tafi a aljannan, yanda zai zauna can za ka. Shine wa qala al-azizi, Azizi ya faɗa ya ce qala al-munawi, Munawi ya ce to kullama kasurat ihwanukum kasurat shufa'a'ukum, wato duk yan sanda wato ƴan uwanku suka yawaita, masu ceton ku sai su yawaita. Wa haraja bil akayari gairuhum, wato ya fitar da ice akayari ɗin nan, ya fitar da wasunsu, ma'ana wanda ba zaɓaɓɓu ba, fala ba, wato ba za ka aboce su ba, sai ka nesaci mu'akhatuhum, wato abotarsu, bal ya ta'ayyana itinabum, ya ma wajaba ma ka guje musu, kar ka zauna tare da su. Fasuhubatul ahyari turisul khaira, abotar zababbin wato abokai tana garar da alheri. Wasu batil ashrari turisul sharra, zaɓar ƙasƙantattu kuma a aboce su tana gadar da sharri. Karrihi idza marrat minan natini ko alan natini, kamar wato iska ce idan ta zo ta shuɗe kan abu mai ɗoyi, kaga ba iska ce take ɗoyin ba. Sai ta ce, sai ce nam hamalat natinan, sai ta ɗauko ɗoyi ta taho da shi, ba dan ita iska ce take da ɗoyin ba. Sannan sai ce idan ta shuɗe ala ɗayyibi, abu sa abu mai ƙanshi, hamalat ɗayyiban, sai ta ɗau abu mai ƙanshi, sai ka ji iska tana yin ƙanshi, sai ka ji iska tana yin ƙanshi. Saboda haka ya ce to a aboci aboki wato na wato alheri. Wa fihi ya ce wastaksiru minan nasi min du'a'il khairi, Ku yawaita wato daga abu ƴan uwa wato mutane addu'a ta alkhairi. Saboda me? Fa innal abda la yadri ala lisani man yustajabu lahu. Bai san cewa akan harshen wa za a amsa man addu'arsa ba. Aw yurhamu, ko a jikansa. Qala al-Hafani, Shaykhul Azhar, da yake sharhin wannan hadisin, sai ya ce waliza kana Ma'ruful Karhi sa'iman. Shi Ma'ruful Karhi sai ya ce wato saboda haka shi Ma'ruful Karhi da ya kasance yana azumi, sai ya ji wani mutum yana cewa rahimallahu man dana wa shariba minni, Allah ya ji kan wanda ya kusato nan ya sha tare daga gare ni, ya ci tare da ni. Faqadima alaihi wa shariba. Ma'ruful Karhi sai ya matsa ya sha, ya ci daga gare shi. Faƙila sai aka ce, faƙila lau, aka ce da shi alam takun sa'iman, a'a ba azumi kake ba? Sai faqala na'am, sai ya ce azumi nake, walakin rajawtu ijabata da awatihi, ai na kaunaci amsa addu'arsa ne, ko Allah zai amsa addu'arsa ya ji kaina. Idh la yu'lamul qabulu maqbulu man huwa, ai ba a san waye za a karɓa addu'ar tasa ban ji Ma'ruful Kare. Wato kaga kenan da yake yin azumi, ai rahama Allah yake nema. To wa ya sani ko kuma rahama Allah ta nan aka koro ta da ya ɗau azumi, ai dama ita muke nema. Sai ya ci ya sha, ya ce Allah kai mana rahama, da yake rahaman muke nema daga gare ka. To ka gani shi Ma'ruful Karhi yana cikin sufaye na farko, sufi ne na farko, asalinsa kuma wato nasara ne, kirista ne, mutumin ƙasar Iraki, mutumin Babila ne. Kuma ina ga an haife shi kaman shekara ta 135 hijira, ya rasu shekara ta 200 hijiriya. Wato ya zo ma tun kafin Hassan al-Basri kenan, shi Ma'ruful Karhi. A ba bayan sa aka yi shi. Shi almajirin wato a Imamu Musa Riza ne. An ce tun farko yana yaro a wajen iyayensa suka sa shi a makaranta, Kiristoci ne. To malamin da yake kula da shi sai ya ce kul salisu salasa, yana koya mata Trinity, ce ne Allah ɗayan uku ne, ɗayan guda uku ne. Sai ya ce bal huwallahu ahad, sai ya ce a huwal wahidul ahad. To sai ya masa duka, in ya masa duka gobe in ya zo ya kuma gaya masa, to da wannan ta ishe shi. Ma'ruful Karhi yana yaro sai ya gudu. To da ya gudu shine ya zo sai ya haɗu da Aliyu bin Musa Rida, wanda suke ce ma Garibu Dus, shine sai ya musuluntar da shi. To har iyayensa suka koma suna nadama, da an sani an rabu da shi, mu ya dawo mana ma ko akan wani addini ya je ya addinin da ransa yake so, mu dai ɗanmu bai ɓata ba. To shine sai da aka yi shekaru sai gashi ya dawo, ya zo ya ƙwanƙwasa musu ƙofa. Suka ce waye? Ya ce Ma'aruf ne. Suka ce akan wani addini kada? Ya ce musulunci. Suka buɗe masa ƙofa. To shine shi ma kuma shi ya musuluntar da su, iyayen nasa. Eh, shi ya musuluntar da su. To hadimin Aliyu bin Musa Rida ne. Wasu suna cewa ya mutu yana hidiman Ali bin Musa Rida, haka Abdurrahman Sulami ya faɗa. Yace ana zuwa ziyara Aliyu bin Musa Rida, ƴan turmutsu suka karya masa haƙarƙari ya rasu. Haka wasu suka ce. Yana da maganganu masu ƙarfi a tasawuf. Ka gani, ka duba ga kusacinsa da zamanin wato tabi'ai a wannan lokaci. To shi Aliyu bin Musa Rida ko maganarsa ƙwaya biyu da ya faɗa ta isa, ɗaya tana da munasaba ma da wannan karatun. Yace ma aksarus salihina wa ma aqallus sadiqina min salihina. Haka ya faɗa. Yace mamakin yawan mutanen kirki, wannan salihina ba ta wulaya yake nufi ba, mutanen kirki masu sa riga su ce su mutanen kirki, su ahli sunnati ne, su kaza, eh, zai ce sun yi yawa, amma ƙanƙantar mutanen da suke da gaskiya a cikinsu ya yi yawa.
Ya faɗi wannan magana. In almajiri ya ji wannan, hantarsa kaɗawa za ta yi. Tunda ya ce ma aktsaru salihina, yanzu ai ba za a faɗa ba. Ina suke salihan ma da za a faɗa. Kuma ya ce rahimal, ya ce idza arada Allahu bi abdin khairan fataha lahu baba da'ati wa aglaqa alaihi babul jadal. Wa idza arada Allahu bi abdin sharran fataha alaihi babal jadal wa aglaqa alaihi babal da'ati. In Allah yana son bawa da alheri, sai ya buɗe man ƙofa ta yi man da'a da biyayya da ibada, ya rufe man ƙofar musu. Me ake yi yanzu? Mutum zai je har gabas ya karatu kawai dan ya dawo ya yi musu, ya ce wasu ɓatattu ne. Kuma babu sallah ba salati. Idan ma ka ɗau ibada da zikiri, su ce ka matsanta kanka, annabi bai yi ba. Dan me zaka dinga salati dubu, wa ya saka? Dan me zaka dinga istighfari dubu? Sunna bata faɗi haka ba. Ya ta musu akan wannan. To ga abin da Ma'ruful Karhi yake ba. Ka gani? Eh, shi bayan wannan aka yi shi. Zaman a shekara ta ɗari, yadda na kiyaye dai, kamar shekara ta 740 da wani abu aka haife shi. Shekara ta 800 da ko 15 ne ya rasu ta miladiya, amma ban riƙe shekarar abin nan ɗinsa ba. Amma dai shi ma duk a wannan zamanin ne. To saboda haka Ma'ruful Karhi ya faɗi haka, ya ce ai sai in sha, ban sani ba ko addu'a sa ta fi azumi na. Abin da nake nema wurin Allah ba zai bani ba, amma wannan ya ce Allah ba shi kaza, sai ya bashi. To saboda haka haka sufaye suke. Waru ya anin nabi sallallahu alaihi wasallama, an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, aksiru min al ikhwani, ku yawaita daga ƴan uwa, fa inna Allaha hayyun karimun. Allah mai jin, wato Allah yana kunya, ma'ana yana kyalewa in an saba ma, shine hayyun. Eh, ba kunya irin tamu. Allah yana kyalewa in an saba masa, ita ce kunya ta Ubangiji. Karimun, yana da karamci, yastahi an yi azaba ahadan, Allah yana jin kunya aiwa mutum wato azaba baina ihwani, a tsakanin yan uwansa. To kuma ina ga mu, Allah ba zai ji kunya ya mana azaba a gaban shehunanmu ba, a gaban Shehu Tijjani, a gaban Shehu Ibrahim? Yan uwa fa, abokai na kirki, sai ce kai, wayancan fa abokansa ne, tare suke zama, ko ma dai baya abin da suke su fa suna ta zikiri suna sallah, amma yana zaune a cikin su, za su ji ba daɗi, a kai shi aljanna shi ma. To kuma ina za a kama mu a gaban shehunan waliyai, ai mana azaba. Wa an Sayyidina Ali radiyallahu an karbo daga Sayyidina Ali ya ce alaikum bil ikwani, na ore ku da yin ƴan uwa. Eh, saboda kun san asalib na tasawuf daga baya suka zo. Eh, ba a cewa muridai sannan, ba a cewa muridai kenan a sannan, ko darwish, duk daga baya suka zo ake ba su waɗannan sunaye. Da yake cewa alaikum bil ikhwan, ba yana nufin ku shiga gari ku kama mutane kawai su zama abokan. A'a, wani mutum an san shi matashi ne, yana da haske a cikin addini, to ku yawaita abota da irin shine ikhwan din da yake faɗa. Fa innahum uddatun fid dunya wal akhirah, su fa tanadi ne na duniya da na lahira. A la tasma'u, shin ba kwa ji ila qaulil ahlin nari, ba kwa jin maganar yan wuta da suke cewa fa malana min shafi'ina wala sadiqin hamimi? Ba mu da maceci, ba wani aboki masoyi da zai zo ya cece mu. To da an yi abokin fa, ka gani? Wa alaihi aidan, wa anhu aidan, an karɓo daga gare shi radiyallahu anhu, alaikum bi ikhwani sirri, ina hore ku da ku yi ƴan uwa na gaskiya, fa innahum zinatun fi nam fir raha'i, su fa ado ne a cikin wato lokacin wato yalwa, sanda kuke cikin yalwa su adon ku ne. Wa ismatin fil bala'i, kuma su tsari ne naku a cikin bala'i. Duk bala'in da mutum ya faɗa, in dai yana tare da waɗannan na kirki, mutanen Allah ne, ba su da tunani dama sai dai su taimaki wani ko da bai taimake su ba, balle abokinsu ko ɗan uwansu. Wa min shi'rihi radiyallahu anhu annabi amin, Sayyidina Ali yana daga cikin waƙoƙinsa, alayka bi Bi ikhwani safa'i fa innahum imadin izas tanjattahum wa zuhuru. Yace wato na hore ka da kai ƴan uwa waɗanda suke wato tsarkaka, domin cewa so wato madogara ne su idan ka nemi taimakon su, wa zuhuru kuma su mataimaka ne wanda za su dafa maka, su dafa bayanka. Walaysa kasiran alfu hillin wa sahib wa inna aduwwan wahidan la kasiru. Yace ai aboki masoyi guda 1000 in an ƙirga bai ma yawa ba. Yace amma maki ƙwaya ɗaya yana da yawa, yayi maka yawa. Eh, haka in ji Sayyidina Ali. Ya zo cikin Ihya Ulumuddin, qala sallallahu alaihi wa sallama fi sana'i alal ukhuwati fi dini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina yaban wato waɗanda suke ƴan uwanta a cikin addini. Yace man arada Allahu bihi khairan razaqahu khalilan salihan. Kaji wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya arzuta shi da aboki na ƙwarai. To irin wannan hadisan ne fa ake cewa ba ifai ne. To in annabi bai faɗi wannan ba, me zai faɗa? Kuma maganar tana da saɓani. Ko kai ka zo ka faɗa, kowa zai ce gaskiya ne, gaskiya ne. Balle abu ana rubuce ya fi shekara 1000, an ce annabi ne ya faɗa. Ka ce bai inganta ba. Kuma ni inda ni zan faɗa ga kankin kai naka ce gaskiya ne. To me yasa ya zama gaskiya? Ai da abin da zan faɗa ka ce gaskiya ne, to yayi muwafaqa, yayi daceceniya da faɗa annabi. To duk dan a kore mutane daga hanya, bala'i ya cika duniya, ya zama ba wayanda Allah yake kunyar su, balle in bala'i ya taho ya tare su, ya tare musu, sai ya bar su, sai ya bar mutane da ba na kirki ba su shigo kasuwa su dinga harbi suna juya dama su hagu hagu, ana gudu, saboda ba ruwan Allah da mutane. Babu lokacin da mutanen kirki suna raye, in 'yan bindiga suka shigo, mutum ɗaya zai iya fitowa ya daka musu tsawa su yi ta gudu, ko ma su faɗi su mutu in ya musu tsawa. Amma yanzu suna ina? Babu su. Ko matsafa ne sai a ce a nemo su, suna da amfani. Balle mutanen kirki, ko matsafa ne a yanzu za suna da tsafin da in sun tsawa 'yan bindiga za su mutu, sai a ce a nemo su su yi tsafin. Balle salihai mutanen kirki. Eh, sai ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waye aboki na gari? In nasiya zakara, in ya manta sai ya tunasar da shi. Yace ba ne yau ka manta sallar nan taka, ban ga ka tashi ka yi ba, na ga kana yin kaza kuma ka daina. Sai ya ce wallahi nauyin jiki ne, amma gwamma da ka zakkarar da. Wa in zakkara ko wa in zakara anahu, in kuma ya tuna zai abun, sai ya taimaka masa. Eh, sai ya taimaka masa. Eh, ce ka gani zan wuridin, amma Allah ka ga ina zaune ciki na fayau, in na fara ma bacci. Sai ce bari in siyo ma shayi. Eh, bari in siyo ma shayi da buredi. Shine wa in zakara anu, in ya tuna din zai yin, sai ya taimaka masa. Ko kuma ya ce bari in tashi mu yi, saboda me in mu biyu muke yi ba za ka yi bacci ba. Eh, wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce misalul akhawaini idzal taqaya, misalin ƴan uwa biyu in suka haɗu, misalili wato yamini tagsili ihdahuma al-ukhra, misalil yadaini tagsili ihdahuma al-ukhra, wato kamar misalin hannaye biyu ne, ɗaya ke wanke ɗaya. Eh, in dai za a wanke hannu, to da na dama da na hagu ake wankewa. Wa man taqa mu'minani qad, mu'minai biyu ba su taɓa haɗuwa ba, illa afadallahu ahadahuma min sahibihi khairan, sai Allah ya fa'idantar da ɗayansu daga abokinsa alkhairi. Eh, ko su biyun duk su fa'idanta, shine ma'anar hadisi. Ma'ana idan abokin nan naka na makaranta ne, to ya fi ka ilimi, ya fi ka karatu, to kar ka zauna ku ta hira, ya abokina ne. A sako magana ilimin nan zai fa'idantar da kai. Ba ka fa'idantu ba, to shi kuma ya fa'idanta da ya baka ilimi. Shine abin da ake nufi. Qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fit targhib fil ikhwati billahi, wato yana kwadaitarwa a dan uwa a cikin Allah. Man akha akhan fillahi, wanda duk ya yan uwanci wani dan uwa a cikin sha'anin Allah, rafa'ahu Allahu darajatan fil jannati, Wato zai ɗaga shi daraja, wata daraja aljanna, la yanaluha bi shay'in min amali. Wannan darajar ba zai taɓa samunta da wani abu na aikin sa da yi ba. Idan yayi wani aiki ba zai samu wannan. Wato kaga kenan ɗan uwanta ma ita ce addini. To idan mutum ya zo ya zauna yana wa'azi, yana jefa kalma da take haifar da gaba a tsakanin musulmi, ina ƴan uwanta, a ina aka barta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yi faɗa akan sahabbai sun yi kalma mara kyau wadda ta jawo kyama a tsakaninsu. Ya faɗa, ya faɗa. To yanzu mutum wa'azi zai kafin ya tashi ya cika zuciyoyin masu jinsa da ƙiyayya wasu. Me amfanin wannan wa'azi? Me amfanin karatu? Wa qala Abu Idris al-Khawlani li Mu'adh. Abu Idris al-Khawlani wato babban a tabi'in nan. Abu Idris al-Khawlani yana zaune li Mu'adh, ya ce yana tare da Mu'adh bin Jabal, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Idris al-Khawlani babban tabi'i ne, domin an haife shi a shekara ta 8 daga hijira, a Amul Fatih aka haife shi. Mahaifinsa a sahabi ne, amma kuma shi bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mutumin Sham ne. Saboda haka shi mahaifinsa ya yi imani da Annabi, ya abuce shi, shi kuma sai daga baya ya zo Madina. Kuma ko da a nan yake ai kaga yaro ne, amma za a sa shi cikin sahabbai tunda ya shekara 2 Annabi ya wafati, zai shiga cikin sahabbai in a Madina suke. To shine ake ce masa Qadi Qubat, wato mai wa'azi ne a Sham, kuma yana kissa, ana ce masa qussas. Za su kawo tarihi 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 na annabawa, na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na waliyai, jikin kowa ya zugo sai su yi wa'azi kuma. To ba dan ku ji daɗi ba, ba dan ku ji wa'azi ba, ba dan ku yi kaza ba, ina naka aikin yake? Su ma fa wayannan mutane ne irin ka, kuma Allah na neman abu daga gare ka kamar yadda yake nema daga gare su. Su ne wa'azu da ustaz. To yana wannan matsayin she Abdulmalik bin Marwan ya ɗauke shi ya masa alƙalin alƙalai na Sham. Sai ya ce to kun cire mu daga abin da ranmu yake so, kun kai mu abin da ranku yake so. Haka ya faɗa. To shi ma sufi ne, an san shi da tasawuf ɗinsa. Idan ka duba Siyar A'lamin Nubala da waye zaka gansu. Duk wanda yake sufi ne zai gaya maka ya yi shuhura da sufanci. To dan Allah wayannan mutanen a ina suka samu sufanci kuma? Ni tambayar ma da nake ke. Za a ce mutum ya shuhura da sufanci a wannan ɗabaka, ya rayu tun ma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wala Allah shi wannan ya san Sayyidina Umar ma farin sani, wataƙila babansa ya zo da shi zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya shekara 10 yana, ga shekara 2 ta halifancin Sayyidina Abubakar, shi kuma ya shekara 2 a zamanin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sanda Sayyidina Umar ya wafati ya shekara 16 misali kenan. To wai a ina suka samu tuni sufanci ne? Ni tambayar da nake, shi sufanci na ina suka same shi ne? Inda an ce bokantaka ne ba gaskiya ba ne, to a ina waɗannan mutanen in suna fa magana fa sufayen nan fa na wannan zamani in suna magana irin su Hassan al-Basri da almajiran su irin su Sufyanu Sauri, sai kaga ai yanzu ma ba sufancin ake ba. In an karanta ma rayuwarsu da yanda suke, kamar Sufyanu Sauri din, amma ida yake cin abinci, ya wuce ya ci abinci sai akan tebur yana shagalinsa, yana kilisa. Ba wai bala'in duniya ne ya faɗa min ba, ki ya zaɓa. Mu nan da bala'i yake faɗa mana, soyayyar Allah ce. Mutanen da su suke ƙirƙirar bala'i. Kilisa yake da yamma ya fita ya tafi can wajen gari ya je ya yi farauta. Amma ya cire kayan ya zubar, ya bar dawakan ya kaza, ya koma yana cin ƙanzo saboda ya kusata da Allah. Ina ya ga wannan? Wa ya gaya masa? Kaga ya ce za Allah ya maka ni'ima, ka jefa kanka a halwa, ya sa ka. Wannan abin da sahabbai suka ji shi na wahala, kai kuma sai ka ga bayan da za a yi ka ji shi, saboda daɗin ya gewaya ka. Ba haramun ba ne ka fita daga daɗin, ka ji mai sahabban suka ji. In ka ji abin da suka ji kai haƙuri, sai ka sami irin abin da suka samu. Yanzu Sufyanin Sauri, ai kowa san shi sufi ne. Yana daga cikin wanda suka fara dawwana Hadisan annabi. Dan littattafansu sun ɓace ne, an jera sunayensu cikin wanda su suka fara dawwana hadisai har da Maliku, ana cewa ba a san waye ya riga wani ba, da Maliku ya Muwaɗɗa. Ke ta Malikun ce ta ɗore, shi ma ya yi nasa aljami ɗin, jami'u abun nan. To ya karasa a ina suka zama sufaye, a ina Hasanul Basri ya zama sufi ne? Ya aka ya zama sufi? Aka rawaito abubuwa na tasawuf daga gare shi, har da zikiran ɗariƙa. Ko barin abin da sahabbai suke kai suka yi suma, shine ba mu sani ba. Sai an yi karatu. Ibn Abdullahi Ibn Ishaq al-Khawlani, eh, haka sunansa yake. Karasiya haula al'arshi, za a shimfiɗa, za a sa musu kujeru a gefen al'arshi. Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, wujuhuhum kalqamari lailatul badri, wato fuskokin su kai ka ce wata ne ranar daren 15. Yafza'un nasu wahum la yafza'una, mutane za su dinga firgice amma su ba sa firgice, saboda mai tsoron abin da yake faruwa abu. Waya khafun nasu wahum la yakhafuna, mutane suna tsorata amma su ba za su tsorata, ma'ana kar a jefa mu a wuta. Wancan ya fi din bala'in da suke gani a filin alkiyama shine ya kawo ya fi. Duk ma'ana kalmar ɗaya ce, firgici da tsoro. Wannan kuma ya khafin suna ganin ana cilla mutane a wuta, za su dinga jin tsoron su ma kar a cilla su. Eh, sai ce to amma su sam ba sa jin wannan tsoron. Eh, ya ce su ba za su ji wannan tsoron ba. Sai ce wahum awliya'ullahi, su ne waliyan Allah allazi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hadisi allazi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, su ne waliyan Allah. Ya rasulullahi, su waye wa'annan ya manzon Allah da siffanta mana su? Faqala humul mutahabbuna fillahi ta'ala. Inna haula al'arshi manabira, cewa akwai wasu mimbarori a gefen wato al'arshi min nurin na haske, alaiha qaumun, akwai mutane a zaune akan wannan mimbaran, libasuhum nurun, tufafinsu haske ne, wa wujuhuhum nurun, fuskokinsu haske ne, laysu bi anbiya wala shuhada, su ba ma annabawa ba ne ba shahidai ba ne. Yagbiduhumul anbiya, yagbiduhumun nabiyuna washuhada. Kai annabawa ma da shahidai suna burin ina ma wai mu ne waɗannan mutane. Sahabbai suka ce faqalu ya rasulullahi sifhum lana, sifanta mana su, suwaye waɗannan ne ya rasulullahi? Faqala humul mutahabbuna fillahi, wato su ne masu soyayya a cikin sha'anin Allah, wal mutajalisuna fillahi, da masu zamantakewa a cikin sha'anin Allah. Eh, sai ce nan wal mutazawiruna fillahi, su ne masu ziyarceceniya a cikin sha'anin Allah. To in mutum yayi na Allah zai ce ai ana nufin masu zama su yi karatu. Haka ne, gaskiya ne, amma karatun wani iri? Ko karatun Qur'ani duk ya shiga ciki, amma wanne? Ka gani? Mutane ba su san cewa fa akwai wani sanadiyar faɗawarsa wuta kawai zaman karatun Qur'anin da ya a wani wuri ne. Ya ci mutuncin makaranta Qur'ani kuma ya ci mutuncin Qur'ani, aka jefa shi a wuta. Saboda haka sai mutane su gane. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce na'am na'am, fa qala lahum, ya ce su ne masu soyayya, masu wato ziyarceceniya a cikin Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma tahabba isnani, wato ɗayan mutum biyu ba su yi soyayya ba, illa kana ahabbuhuma ila Allah ashadduhuma hubban li sahibi. Mutum biyu ba su taba haɗuwa suna soyayyar junansu ba, sai ɗayansu ya zamanto mafi soyuwa, sai wanda ya fi soyuwa wurin Allah sai ka samu ya fi ƙaunar ɗayan. Wannan ma yana daga cikin mizani a cikin muridai. Idan kuka zauna kuna tare, ko mafi ƙasƙancin ku ne, soyayyarsa da ku tafi yawa, to ya fi ku, ba wata magana. Wanda ya fi ka son ka, kana son sa yana son ka, amma ya fi ka son ka. Misali, da ka je gida ka kwanta kai bacci, Kana tunaninsa za ka yi bacci, kana son sa. Shi kuma in dai ya sake ya tuna ka ba zai bacci ba saboda son ka. To wilayarsa ta ɗara taka. Kuma ko kai ka koya masa soyayya. Shi yasa su sufaye ba sa raina kama, ba kuma ko muridi ne. Kuɗibi baya raina muridi, kuɗibi bai raina muridi. Tunda a ruwaice-ruwaicen su Annabi Musa ya je munajati da Ubangiji, sai ya ga wani a kishingide a kusa da Ubangiji. A kishingide a fadar Ubangiji ke a ya ce. Sai da ya gama munajati yana ganin wannan a kishingide. Sai ya ce to wannan kuma waye? Wani annabi ne wannan? Allah ya ce masa bar wannan zance, wannan ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, bawa ne daga cikin bayina, yana ƙauna ta ina ƙaunarsa. Ba wata magana da Annabi Musa zai ƙara sai ya dawo, ina to ni yanzu da wannan zance ai gwamma ni ma a mai da ni kusa. Sai tafi ka ci gaba da wa mutane wa'azi, aikin da aka saka ki. To gashi shi wurin da yake so ya zo, wani ya zo ya kishingiɗe ya kwanta, kuma an ce wai kawai wani mutum ne a gari. Dan haka su kudubai ko muridi ba sa raina. To wanda yafi ɗayan soyayya shine yafi soyuwa a wajen Allah. Wa yuqalu, ana cewa innal akhawaini fillahi, in wato ƴan uwa biyu a cikin sha'anin Allah, idza kana ahaduhuma alama qaman min al-akhar, wato idan ɗayan ya fi ɗayan ɗaukakan maƙami, rufi al-akharu, sai a ɗaga ɗayan ila maƙami, zuwa maƙamin ɗayan. Ka gani gashi ma magana ta fito. Wa annahu yultahaqu bihi, za a riskar da shi kama tultahaqu, me ake cewa, zurriya bil abawaini, za a riskar da ɗan uwa na Allah da ɗan uwansa kamar yadda ake riskar da zurriya da iyayensu idan sun mutu. Wal ahlu ba'dihim bi ba'din, ko kuma wato iyali shashin su zuwa shashi. Unzurhu, ya ce to ka duba wannan wato bayani. To haka ƴan uwantaka take. Na'am. Bari in ƙarasa to baitin kawai shikenan. Wa qad qila, haƙiƙa an faɗa an ce al-ukhuwatu luhumatin kal luhumatin nasabi. Ƴan uwanta tsatso ne kamar tsatso na dangane. Kamar tsatso na dangane, domin wani da suke abota da juna, kamar mutum kana ɗan uwa da ɗan uwanka, ai jikinku ne, mutum ɗaya ya haife ku, jiki ne. To shi kuma wancan ruhin da ke cikin jiki wanda da shi Allah yake mu'amala, shi kuma shi ne yake shaƙiƙin wancan. Hakan aka bi a sannu ƴan uwan, wato shi wancan aboki da wannan aboki ya fi ka kusa da shi. Abin yakan yi rinjaye ma a duniyan ma, sai ka zo ka ce wa mutum da Allah ka gaya abokinka yi min kaza, kai kuma ɗan uwansa ne ko ma ɗansa, wani bin ɗansa, ɗanka, babanka za ka je ka roƙi abokinsa ya sa ya maka, saboda shi ne ɗan uwansa. Kai haihuwa ce ta haɗa ku, wataƙila da an je kiyama kai ba danganansa ba ne. Jiki kuka haɗa, shi kuma ruhi suka haɗa. Ruhin guda ɗaya ne aka yanka shi aka sa ɗaya nan ɗaya nan. Kaga ko ai wannan shine ɗan uwa. Wannan ko jiki ne da ake zuwa a binne shi kenan. Shine ya ba da wannan damar. To shine ya ce kamar tsatso ne na dangane. Wa man lam yuwafaq, wanda ba a datar da shi, duk mun fassara wannan, wato a wanda ba zai shiryar da kai zuwa ga sunna da tsayuwa ga aikin Allah ba, kaga an yi bayanin mai yan uwanta. Wanda duk baka dace zai shiryar da kai zuwa ga wato sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to zai zamanto kenan kar ka aboce shi. Saboda haka so a wurin sufaye ita wannan soyayyar ita ce sunna. Eh, sunna ba ita ce soyayya da take tsakanin wato ƴan uwa musulmi, ita ce sunna Annabi. Hatta kafirai sun gane wannan, ba wata sunna. Ku yi ta sunna, su zo su yi ta kashe ku. Sunna ɗaya za a bar ku a kanta, ko kun manta yadda ake sallah, amma ba ku manta da Annabi ba. Eh, Annabi na ya zo ya koyar da mu, amma duk mun manta. Amma abu ɗaya muka mu ta ƙaunar junanmu. Wallahi kafiran nan ba su isa ba. Amma duk sunna su ba ku da kaya ku, ku je ku sunna ku. Amma su ƙoƙari su kashe sunna ɗaya, ita ce soyayya. Kuma dama ba wata sunna sai ita.
Duk sunnoni da ake lissafi kamar tutoci ne da ake kaɗa su. In ka je Arfa, idan baka ga tutar ƙasar ku ba, in ka ɓata ka kalli sama ka ga tutar ƙasar ku sai ka tafi wurin. Maimakon kai ta yawo baka. Duk sunnonin nan na riga ne, na gemu ne, na wando ne, na mi, dukkanin su tutoci ne. Ita sunna ainihin ta ita ce soyayya. Domin ita ce da annabi yana zuwa Madina ya ce kai wannan ɗan uwan wannan ne, kai wannan ɗan uwan wannan ne. Ita ce sunnar farko. Kuma ba wata sunna da aka ce ran alkiyama a inuwa al'arshi za ka zauna dan kai riƙo da ita sai wannan sunna. Saboda haka duk wanda ba zai koya maka wannan sunna ba, ka rabu da shi, shi ma ba ahalin sunna ba ne, dan bid'a ne. Me bid'a? Koya wa mutane, duk wanda za ka nuna mutane ba daidai suke ba, kana haɗa shi gaba da su. In ko ka koya wani gaba, to ka zama ɗan bid'a ta hanyar haɗa kan mutane faɗa, dan annabi bai koya mutane faɗa a junansu ba. Duk wanda yake abin da annabi ba shi ya ba, shine kuma wannan ita ce bid'a. Ba kai azumi na wata 3 a jere baka sha ruwa ba ne bid'a ba. Ba bid'a ba ne wannan. Duk abin da yake ibada ne baya zama bid'a. Baya zama bid'a. In annabi istighfari 70 ya kai 70,000. Ba kai kafa ɗaya ma na sahabinsa ba, ba ma shi ba. Kai yi 70,000. Duk wannan ba bid'a ba ne. Bid'a shine abin da zai zo kai tsaye ya tarwatsa addini. Gashi kuma muna gani ba mai kashe musulmi a arewacin Najeriya sai musulmi. Kiristoci ma da waye duk sun huta. Soyayya kuma ita so shehunan mu ita ɗariƙa take nuna. Ita ɗariƙa take nuna wani ma za a yi maulidin shehu a gari mai nisa sai ya tafi a ƙasa bai da kuɗin mota. To wannan ita ce kuma sunna. Alal aƙalli shehun nan dai musulmi ne. Shikenan. To wannan shine abin da ya kamata mu riƙe mu kiyaye kuma mu dinga nazari, muna nazartar ilimi da karatu da tarihi. Ka ga rayuwa annabi da sahabbansa da kyau, ka kuma ɗauko hotonta da kyamararta ka dawo da ita zamaninmu na yanzu. Ba ado ba ne, ba sa hula tangaran ba ne, kuma ka zauna kyamara tana haska ka kana walƙiya, kana kashe wa mutane zuciya. Ba wanda za ka sa ya bi Allah. Kamata in za ka yi wa'azin nan ma ka je ka ɗauko wata rigar ka wadda ba wadda mutane ba, don kai hankalinsu ya koma kan rigar ka. Su baka hankalinsu ka ji abin da kake. Wani fa rigar hula in bai sa ba, ba zai samu masu kallonsa ba. Ka gani? Shi ne abin da ake a addini. Allah ya sa mu dace, Allah ka amfanar da mu. Alhamdulillah. Salam. Na'am.
Kamar misali, kamar almajiri.
Na'am.
Ya mu'amalarsa da waɗanda ba almajirai ba, kamar tun duniya?
Eh.
Kamar shi na almajiri.
Eh.
Ko mutane marasa gaskiya ba.
Eh.
To ya almajiri kamata ya mu'amalanci
Shi almajiri ai abin da ya kamata almajiri ma ya fara tsaya ya zama ya yarda da kansa. Almajiri malami magani ne. Me yasa kake mu'amala da asharari kuka shekara bai daina ashararancin ba? Ka daɗa gyara almajirtarka. Abun fa bai buƙatar wai fa malamai ma. Matsalar da yasa ake cewa malamai malamai, ai an rasa malaman da suke samar da almajiran ne. Amma da da almajiran ai malaman sun huta. In almajirai suka shiga kasuwa, suka zama 'yan kasuwa, sai kasuwa gaba ɗaya ta gyaru, ba sai an wa'azi ba. Sai a daina duk abin da Allah bai yarda da shi ba. Kuma in ka zauna cikin waɗanda suke a shararanci, in zaman ya zama dole da kai, to ka kaddara a ranka waɗannan Allah ya haɗa ni da su ne don in musu magani, ba su da lafiya. Shi almajiri haka yake, kuma za ka ga sun daina. Tabbas, in dai kai almajirin ne. Domin shi almajiri bai tafiya ba cikin haske yake tafiya ba, da nuri, wannan zikirin da ake yi yau da gobe, yau da gobe, ba wa'azi ba faɗa. Domin shi wa'azi da yawan faɗa yana jawo tsana. Sai ka ga mutane sun daina. Ni akwai wanda na gani, taba ma in za su sha yana saya musu. Watan wataran watan suka ce, to wai kai da kake saya mana tabar me yasa kai baka sha? Yace ai ku kaga za ku iya, ni ba zan iya. Ce to ko tunda baka sha kenan ba ta da kyau, me yasa zaka dinga dura mana? Sai ya ce in nace ku bari ai faɗa za ku yi da ni.
In kun ga dama ku bari ku daina, ni ma na fi son haka. Sanadiyar daina wasu kenan. Amma me ya ja suka yi ma wannan magana? Haskensa da yake tare da shi yake lasassu. Ka san in kuna zaune da mutum kamar yadda yake a zahiri yana da ciwo sai ka ɗauka, to wallahi ruhi ya fi ɓanna kuma ya fi gyara. Saboda shi in kana da lafiya ba za ka sa wa mara lafiya lafiya ba, lafiya ta jiki. In kuka zauna kana zaune da kuturu ba za ka sa mai warke ba. To amma shi ruhi bambancinsa da jiki, yanda yake ɗaukar cuta in ya zauna da mai cuta a cikin ruhi, to haka shi in ƙarfinsa ya kai ya kawo yake narkar da ciwon da ke cikin wani ruhi ya kore shi ba tare da yi wa'azi ba. Na sha gani, an sha kawo shi a Harazimi ‘yan daba masu shaye-shaye, ce ku kawo, in an ku zaunar da su a iyakarsu su zauna. In za a tashi da yamma ya shiga gida, su ce ku tafi gida, gobe ku dawo da safe. Kafin wani lokaci duk sun daina, ba wa'azi ba faɗa ba rubutu ya ba su ba addu'a, zama suke da shi kawai ruhinsa ne. Sai su dawo kowa rin wiwi ba sa so su ji, yana ta gogarsu, yana ta gogarsu. Shi ne ƙarfin ruhi. Kuma wannan sahabbai suka samu daga annabi. Shi ne bambancin su da mu. Ba wani bambanci tsakanin sahabi da wani. Duk surutun da za a yi ma kar ka yadda, ruhinsu da na annabi yana gogar juna. Shi kenan. In annabi yana ba su labarin ƙarshen duniya, sai su dinga ganin ƙarshen duniya a zahiri. Su suna da ladabi, ba sa ba da labari. Su sahabbai ladabi ne da su. Sufaye daga baya ba rashin ladabi ba ne, ja rashin ladabin al'umma zamani da ƙaryata mutanen Allah shi yasa suka dinga karamomi. Amma ai sahabbai sun fi wato waɗanda suka zo na kudubai yawan karama. Sahabbai suka fara tafiya akan ruwa, sai su kuwa akan ruwa su hau doki kamar yadda suka yi a nahar Dijila. Sa'ad bin Abi Waqqas suka hau kan Dijila suka tsallaka suka yi tafiyar su. Wanda aka yi abin da shi ce banda kofatan dawakanmu ba abin da ya jiki. Kuma sahabi ɗaya ne Sa'adi, ba wai shi dokinsa bai ce duk ku ce bismillah ku biyo bayana. Kamar suna tafiya a Sahara haka suka ƙetare kogin Dijila na Iraki suka wuce. Shi kaga karamarsa ai ta wuce ta waliyi da ishi kadai. Yace wanda duk ya biyo bayan sa ma ya hau gadarsa. Ko su ba da labari bil mugayyibat sun fi waliyan yanzu. Ka gani? Kuma ba ruwansu su zauna, su ba a yi musu shimfiɗa ma su zauna. A ƙasa suke zama. In kwanciya za su yi bacci a ƙasa za su kwanta. To me sufanci? In an da yanzu wa za a zaɓa Shehu nan mu ko masu zagin su? Ka gani? Saboda haka shi almajiri magani ne. In ta zama in kaga Allah ya kaddara ma wajibi sai kai mu'amala da wayanda suke ba mutanen kirki ba, to wannan mu'amalar da ta sai ka ce to Allah ne ya aike ni wurin su domin in musu magani. Kawai haka za ka ce. To kuma in kai haka ka kudirce din, to kuma Allah zai shiga cikin abu. Eh, tunda ka kawo Allah a cikin harkar da shi kuma yake so, shine shiriyar bayinsa. Eh, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam ya addu'a.